Za ka je kusa ga Allah da shi irin liƙewa farilla. Haka Umar ɗan Khattab ya faɗa. Walwara'u amma harrama Allah, da yin taka tsantsan da cin abin da Allah ya haramta, da zuwa a wajen abin da Allah ya hana. Wa husnun niyyati fi ma inda Allah azza wa jalla. Haka ne ko? Da kyautata niyya, duk wani abin da ke wurin Allah ka je da kyakkyawan niyya. Fal fara'idu hiya ra'sul mali. Idan ana neman jari, to farilla ita ce jari. Idan ka je lahira da na filfili da yawa, amma farilla baka tsare ba, ka tozarta ta, to za ka gane cewa ka je lahira a talaka, ko jari baka da shi. Eh, ai an gane ai. Yanzu me yasa ake cewa Dangote mai kuɗi ne? Saboda yana da jari. Me yasa ake cewa Abdulsamad mai kuɗi ne? Saboda yana da mai jari. Yawwa, yanzu nan da ina da jari ni ma mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Ai magana jari ake. Inda yau idan kana da kuɗi za ka yi kamfani kaza da kamfani kaza da kamfani kaza, ba shine ra'asul mali ba? To wannan shine farillaka fa. Ita farillaka ita ce ƙarfinka a lahira. Shi yasa wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, me za ka ce akan mutumin da ya tsara farilla ta sallah guda biyar, ya tsare azumin watan Ramadan, ya yi aikin hajji, ya yi ayyukan farilla da Allah ya tilasta masa, ya wajabta masa, amma bai ƙara komai a kai ba, wallam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna? Annabi ya ce za ka shiga. Amma da zai je lahira ba raka'a ɗaya ta farilla, ya shiga uku. An gane matsalar? Kenan ka tsaya ka tsara me? Ka tsara farilla. Eh, to kaji yanzu yan haƙiƙa sai mutum ya ce ma ya girmi sallah, wai ya yi wani salati da yake bin Allah bashi, wani salati ya yi, idan ma bai yi zunubi ba, ba zai dawo baya ba, dan ya zarce aljanna. Mu abin da muke ɗauka haƙiƙa wani ɓangare ne na ɗariƙar Tijjaniya. Idan ba ɗariƙar Tijjaniya ba, to ya kamata 'yan Tijjaniya su barranta kansu daga wannan abu, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa ɗan anti zai ce abin da yake faɗa, idan akwai wani ɗan ɗariƙa da zai ƙalubalance shi ya fito. Har yau shiru kake ji. Kenan haka abin yake, ko ba haka ba? Haka abin yake. Wannan ɗan anti da kake gani ko su ne 'yan ɗariƙa na gaske. A ƙwarai kuwa, 'yan ɗariƙa na ilimi, ba ɗariƙa ba irin ta gado. Akwai na gado wanda haka muka gada, wancan abin ba musamman ana yi ba. Amma wanda yake ɗariƙanci da ilimi, abin da ya samu a littattafansu yake ɗabbaƙawa, irin su ɗan anti ne. Haka ya zo a littafin. Shi ya sa ai dole ne a taso Shek Lawal Triumph a gaba. To ai ya ɗauko hanya zai je wajen, ai dole a taro shi, ko ba haka ba? Idan da yanzu babu social media, wani abu idan an faɗa game da su za a ce ƙarya ne. Amma ga mutum ya je kabarin Inyasi yana cewa wai fetur ya yi tsada. A ƙwarai kuwa, ga shi zaune a kabarinsa yana cewa maganan nan fa ta yi girma, sai ka shigo, fetur ya yi tsada a Najeriya, sai ka shigo. Kuma ko shi zai taso a kabari ya zo Najeriya, da tsadar zai siya, don bai da abin da zai yi. A to haka ne mana. A'a, to za a mai arha ne? Eh, za a mai sauƙi? Haka zai saya. Za a ce kawai NNPC ce ta sa wannan price. Kaji, wallahi wasu su ba sa sallah. Ai kamar yadda Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, ya ce kun san abin da nake faɗa, kuma ku kun san na fi ku sanin ɗariƙan nan, tun da shi har ƙarshe. A to mutanen da sun kai mukamin Allah, kaga wani ƙato ana ce mai Allah. Duk ga sunan suna faɗa kuna ji. In banda midiya ta tona asiri, wata magana ma ai sai su ce ƙarya aka yi musu. Amma da yake abu ne gashi ana ji, ba yadda za a yi. Eh, ai wanda suke cewa komi Allah ne, kowa Allah ne, wannan maganar haka take a gurinsu. Wai idan imanin ka kai imani, za ka riƙa kallon matarka a matsayin Allah, ɗanka a matsayin Allah, komi a matsayin Allah, to ka kai kenan. Eh, Mu da ba mu yarda da haka ba, mu ne munkirai. A wallahi mu ne munkirai ƙwarai kuwa, don muna inkarin wannan sakarcin. Ya ce ai munkiri ne, tabbas mu munkirai ne, ha haka muke. Shi yasa ku riƙe aqidar ku da kyau. Ana ganewa? Ku riƙe aqidar ku. Da za ka yi umara 1000, in ba ka yi hajji ba, Allah yana ne yana bin ka bashi, kuma kana cikin wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamina. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyun anil alamina. Wanda ya butulce wa Allah, yana da hali ya ƙi zuwa aikin hajji, Allah wadace yake game da bayi, kada ya je din. Har ma annabi ya ce wanda Allah ya hore masa arziki bai je aikin hajji ba, in ya tashi mutuwa fal ya mutu yahudiyan aw nasraniyan, ba dai addini na ba, in ya so ya mutu ba yahude ko ba nasari. Me yasa? Saboda hajji farilla ce. Shi yasa annabi ya ce ya ku mutane, inna Allah kataba alaikumul hajja fa hujju. Allah ya farlanta muku hajji, ku yi aikin hajji. Aka samu wani mai ɓaro ta cikin sahabbai, bawan Allah mutumin kawai, Aqra ibn Habis, da an biya mai da mun sha wahala, da yake shi gidan shi na kusa da Kaaba, ya ce a fi kulli ami ya Rasulullah, duk shekara ne da na fito gida in yi hajji. Da yake akwai dan China, akwai dan Rasha, akwai dan Ingila, ga dan Najeriya. Sai annabi ya ce law qultuha la wajabat, da zan faɗa haka ta zama dole duk shekara kowa sai ya je aikin hajji. Ana ganewa? Annabi ya ce alhajju marratan, hajji sau ɗaya ne, fa ma zada, abin da ya ƙaru fa huwa tatawwu'un, nafila ne. Nafila ne. Yawwa, ka zo kai ta wani alfahari wai ka je hajji sau 35 ko sau 40. Malam, ka rage zuwa hajjin nan ka ba makwabtanka abinci ko ka yi mutunci. A goba gaba makwabtanka za su mutu da yunwa kana ta zuwa hajji. A'a, dan zuwa ɗaya, biyu, uku, biyar in ta kama, akwai wanda zuwan shi na karantarwa ne ko wani haka, amma ka je ɗaya, biyu, ka je umara, ɗan kuɗin da ake kashewa ba makwabtanka abinci. Amma kai ta hajji har 40 duk shekara. To kowa ya tabbatar ya yi farilla, kuma yin farilla shine imani, daga baya sai a yi nafila. To haka karatun yake. Fal fara'idu hiya rasul mali. Fa idza istakmala al-abdu fara'idahu, idan bawa ya cika farilla, wa arada an yataraqqa, yana so ya samu ɗaukaka fi darajatil imani, a wajen daraja ta imani, wa wilayatar rahmani azza wa jalla, da kuma ƙaunar Allah mai girma da ɗaukaka, yaftahu ala nafsihi abwaban nawafili, sai ya buɗe wa kansa ƙofofin mai nafila, sadaka ta nafila. Baka fidda zakka ba, amma ka tara mutane kana ba su koko da safe, wahalar banza kake yi. Wannan ba da kokon Allah bai son shi, ka fidda zakka. Akwai ba haka ba? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To kaji, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshen aya. Ka fidda zakka, ba sadaka koko da safe ba. To kaji haƙƙin Allah. Kana da naira miliyan 40 ka kasa ba da miliyan 1, bari Allah mai da kai matalauci, za a gaida za a gari. Kana da miliyan 40, in Allah ya so zai ɗora maka ciwon da zai cinye kuɗin, amma Allah bai ma haka bai bar maka ita. Kana shakar iska kyauta maimakon oxygen, kana magana kyauta, kana tafiya kyauta, komi Allah ya maka. Sai ya ce cikin miliyan 40 ka cire miliyan 1 ka ba wanda ba ya da shi ya jajari. Sai lokacin ya zo, sai mutum ya zo masallaci da gano, assalamu alaikum, gaba ta malam, ni ne nake da gidaje amma na ba da su aro ana zama, ba sai na fidda zakka ba. A'a, ka ba da ka karɓi kuɗi ka fidda zakka. Eh, ko ya ba da su aro ana zama, a to ya ce ka ba da aro? Shi Allah da ya san ya hore ma kuɗi, in za ka yi zakka ka yi. Yawwa, ka ba da gida kyauta ana zama, a kai ba duniyar Allah kake zama ba, ko ba kyauta ba ne? A'a, ka duba irin wannan fa. Wai mutum yana so sai ya kauce, an ba shi fatawa ya kauce wa zakka saboda kada yi, saboda kada ya yi.
Allah ka gyara zuciyarmu. Bawa ya buɗe wa kansa ƙofar nafila bayan cikan farilla. Wan nawafilu hiya ma adal fara'id, duk abin da ba farilla ba, min ajnasi ta'at, na nau'uka na da'a. Akwai sadakar dole, akwai sadaka ta nafila. Sadakar dole ita ce zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ana girbi, talakawa su zo, "Alhaji, barka da girbi, ga munan zaune, e kwashe geron ka tas, iya na Allah ba mu shi, ga munan zaune, e iya na Allah dan abi ko mana shi." Ko ba haka ba? A to ba ƙasar Allah kai noma ba, ba ruwan Allah ya sha ba? A to Allah ya ce ka fidda ka bayar, to ya za a kare? In dai kai na Allah ne ka bayar. Ruwan da shuka ta sha ruwan waye? Na Allah ne. Ko ba haka ba? Yawa, ƙasar da kai shuka ya tsiro nawa ne ne? To sai ya ce ka ba da zakka. Yaushe ka kai gida? A'a, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranar zaka fidda. To kaji, ai malam, zuwan izala ta yi aiki ƙasar nan. Da ina ruwan wanda da abin nan, abin da aka ga dama ake yi. Zuwan izalan ne dai da ake aibata, ita din ce dai ta fito da abubuwa da yawa. To kaji, eh, bafulatani nawa ne aka je za a fitar da zakar shanu, ana fiddawa yana hawaye. A to ai gaskiya ce, ana fidda shanu yana hawaye, kuma taimakonsa ake yi. In ya ƙi ba da zakka, sai Allah ya jeho wa shanun wata cuta su ta mutuwa, amma dalilin sadaka sai Allah ya kare mashi su. Ana ganewa? Duk mutumin da yake zakka baya mummunan asara. Shi yasa Annabi ya ce wa sadaqatu taqi masari su'i, sadaka na kare bawa daga fadawa bala'i. Daga cikin sadaka akwai zakka, akwai zakka. Eh, saura ka ba Allah da tungona, ka ba da mai kyau. Qala ulama'u, malamai suka ce, ma balun nawafili, wai me yasa ita nafila kanat hiya sababul muwassilu ila mahabbatillahi azza wa jalla duna al fara'id? Me yasa nafila ce ke kai bawa matsayin Allah ya so bawan? Farilla ba ta kai bawa matsayin Allah ya so shi, amma nafila tana kai bawa matsayin Allah ya so shi. Wa ajaba ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce ga hujja, bi anna al-abda, cewa shi bawa, yaf'alu al-faridata, yana aikata farilla ne, khawfal uqubati wa raja al-ajri, tsoron uquba da fatan samun lada. Abin da yasa muke farilla kenan, kada mu ƙi Allah ya mana uquba, sannan muna fatan samun lada, abu biyu kenan. Haka ne ko? Amman nawafilu, kaga nafilfili, fala uqubata fi tarkiha, dan baka yi wata nafila ba, ba wanda zai ma uquba. Ka daina nafila kwata-kwata a azumi, ka daina nafila kwata-kwata a sallah, ka daina nafila a komi, ba mai ma uquba. Kenan duk wanda ya nafila yayi ne danwa domin Allah. Ana ganewa? Allah ya mawa kenan. Fa yaf'alu hal abdu bi ikhlas niyyatin, ko wato niyyati taqarrubi wa tahabbubi ila Allah azza wa jalla. Bawa yakan aikata nafila ne da ikhlasin niyya, niyyar neman kusanci ga Allah da neman soyayyar Allah azza wa jalla. Falamma khalusatin niyyatu, a lokacin da niyya ta tsarkaka, fin nawafili, a wajen nafiloli, kanat, haka ne ko? Kanat hiya sababu almuwassilu ila muhabbatillahi azza wa jalla. Wannan yasa nafilan ta zama dalili na samun soyuwar Allah azza wa jalla, dunal fara'idi. Fayan bagi alal murabbi, don haka ya dace, ya zama abin da ya zama wajibi ma akan mai tarbiyya, an ya hatamma, haka ne ko, bi tahbibil ibadati ila shababi, ya mai da hankali wajen sanya wa samari son ibada. Yau fa matasa sallah ma ba su sanyi, farillan ma. Ana ganewa? Wallahi jama'a, mu dawo masallaci a karantar da karatu. Wani lokaci hatta 'yan ɗariƙu da 'yan ƙungiyoyi ba muka so mu taɓa su ba, amma da yake idan ɗan abin yawa ne sai ka ɗan gagari mutum, ko ba haka ba? Mu abin da muka damu da shi shine koyarwa. Kuma babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da abin da ya nasara kenan, koyar da mutane ilimi. Ana ganewa? Koyar da ilimi.
Akwai wani babban kuskure da Izala suke yi. Izala, to ba zan faɗa ba, kar in ba wancan makami, amma wallahi kuskure ne. Eh, mai son bayani zo kusa da ni, zan gaya mai. In na ce Izala, ina nufin dukan mu fa, kar ka ɗauka shugabanni. Mu duka da wannan aikin shi muke yi. Yanzu mun aje aikin ne, wani mu ya ɗauka kuma yana cin nasara a kanmu. To ba zan dai buɗe karatun ba. Eh? To wannan aikin ya kamata Izala ta koma, dama da shi aka santa. Yawwa, lungu da saƙo. An gane karatu? Yawwa, ka san akwai 'yan uba, ko ba haka ba? In za mu yi magana sai mu yi haka, mu yi haka. Eh, in sun gane baiwa ce, in ba su gane ba kuma dama ba da su buke ba. Karatunmu ne na cikin gida. An bayyance magana ko? Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ya ku 'yan uwa, ya dace a soyar da yara son ibada bi targibihim fi qiyamil laili, a kwadaita musu qiyamul laili, wa tilawatil qur'ani, da karatun alqur'ani, wal azkari al muwazzabati wa ghairil muwazzaba, da zikiri dawwamamme da wanda ba dawwamamme ba, wa siyami, da yawan nafilfili, wa qada'i hawaijin nas, da biyan bukatun mutane. Biyan bukatun wa mutane. Malam, tarbiyya sai iyayenmu. Wallahi yanzu muka gane sun taimake mu. Dattijo ya ɗauko kaya a daka matsawa ce baka gani ba, ko ba musulmi ba ne, ka ruga ka karɓi kayan nan. Amma yanzu ɗan da ka haifa kuna iya yin tafiya kana rataye da jaka yana binka kamar raƙumi. Wato ɗa yana bin ubansa kamar raƙumi, bai karɓi, wai baban ya riƙe jaka, inda abinci ne shi zai karɓe cinye. Yara a yanzu uban shi na rataye da jaka, malam ko bayro ne ubanka yake riƙe da shi kana bin shi, kana da hankali ne? Ai ka karɓi bayron ka riƙe, ba ubanka ba ne? A'a. Ko mutane kawai yaro zalo zalo ga yanan da wuya kamar raƙumi, kamar wani talotalo, ba basira. Yaran yanzu Indomie generation, kai ka ce wannan indomi ko guba ce, duk yaron da ya ci indomi da yawa sai ga wani sama sama yake. To ba haka suke ba? Ta suna ana fama da su. Iyayenmu za su ce je ka karɓi kayan nan, in an baka kuɗi ka karɓa a kora ka da kuɗin. Duk wanda ya shekara 40 zai gaya maka haka. Eh, wanda yake da 'ya'ya mata, iyayenmu su sa mu je a noma gonansa, 'ya'yansa mata ne. Idan muka gama noman gonanmu ko da la'asar, sai a biyo ta gonar a ce a raba ma kowa kuya uku, kuɗan bi ta kanta, duk wanda ya kuya uku ya wuce gida. Hikima ce, 'ya'yansa mata ne, gonar shi ta yi ciyawa, baya wajen, kuma mai gidan bai gaya mai ni da 'ya'yana muka noma gonarka, ya yi domin Allah. In ya zo ya ce wanda suka yi Allah ya musu albarka, shi yasa kaga an yi albarka ai, ko ba haka ba? Da haka iyayenmu suke. Idan ba ya da lafiya kwana biyu bai zo gona ba, iyayenmu su ɗauke mu, wance ya ɗebo 'ya'yansa biyar, wance ya ɗauko uku, a je gonansa a nome masa. Kuma daga cikin hikimar iyayenmu, mutum mai 'ya'ya mata, kai ka ɗebi 'ya'yanka maza kun je an nome gonarsa, an gyara masa, an taimaka masa, ran da mai gidanku ya zo neman aure abin zai yi sauƙi. Dama an riga an ƙulla zumunci, ko ba haka ba? Yawwa. To kaji ya san cewa za ka girmama diyarsa, za ka mutunta shi, ka yadda shi uba ne. E, ka san mu akwai karatun da har yanzu ba mu gane ba. Eh, to kaji in ka ji mutum yana cewa baban matata, sai mu ƙara gyara mu kalle ko dai sakarai ne, a wawa ne ai. Baban matata a wannan sakarci ne, babana za ka ci, ko ba haka ba? Wanda ya haifi diya ya baka ubanka ne, yanda ubanka yake ubanka shi ma ubanka ne. Yaran zamani da kai nake wallahi dan ka fahimce ni. Yawwa, yaran zamani ba su jin daɗi na, ni ma ba ni jin daɗin ku ne. Shi yasa karatun gaba ɗaya ku duke mu ne mu duke ku. A'a, ya mutum zai haifi ɗiya ta girma ya aura ma kana mai gani gani? Eh, malam, sirikinka kai ka isa kai wa sirikinka gori wai ka bashi riga? Abin da ya maka har ka bar duniya kana iya wa kanka ne? Wanda ya haifi ɗiya ya baka, in dai ba rashin tarbiyya ba, duk wanda ya haifi ɗiya ya baka ya sha gabanka.
Ko kuna tare da diyar ko ba ku tare da ita, duk inda ka gan shi baba ne. Duk inda ka gan shi baba ne. Duk abin da za ka yi wa mahaifinka ya zama za ka yi mishi. Ana ganewa? Wannan tarbiyya muna samun ta ne daga iyayenmu. Ana gane wannan? Yawwa, ina faɗin wannan a babin lalurar karatu. Wani lokaci shekarun da yawa zai kai shekara 20 ko ɗan sama kaɗan, na ɗinkawa mai gidanmu riga haka da wando da malin-malin da aiki, sai na kawo masa gida a wanke a goge a ɗinke sabuwa a hannuna, wallahi bai karɓe ta ba. Sai ya tambaye ni, ina na babanka? A tambayar da ya mun kenan. Allah ya ƙwace ni guda biyu na iri ɗaya, sai da na kawo wancan ya karɓa ya je ya kai mai kafin ya zo ya ɗauki tashi. Wallahi jama'a, wallahi yanzu ya nuna ma mahimmancin wanda ya haifi ɗaya ya baka, ko ba haka ba? Yawwa, yanzu wannan yaushe za ka yi sirikinka yana faɗa kana faɗa, wai kun yi faɗa, ka ga mutum kamar mahaukaci wai ya faɗa da sirikinsa. Za ka iya faɗa da ubanka? To kar ka faɗa da sirikinka. Ko me ya faɗa ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Ai akwai abin da babanka zai faɗa ma baka maida mashi, shi ma in ya faɗa kar ka maida mashi. Ya kamata mu koyi tarbiyya wallahi. Idan baka gane ba kana ganin tsoho ne ko tsohon banza, wata ran kai ne tsohon banzan. Yawa kai yanzu ma ba ka haifi yarinya ba, kai ma za ta girma a aure ta kuma a zuwa ci mutuncinka. Eh, a duniya duwal. Yawa zagaye ake, zai zo layi zai biyo kanka kawai, ko ba haka ba? Layin ba nesa ba ne, zai biyo kanka kawai. Ɗan jira shekara 15, yadda ka tsula nan a ninka maka ita, a auna maka cikin irin mudun da ka auna. An gane karatun ko in fayyace shi?
An gane ma.
Ana ganewa jama'a? Yawwa, cewa fa aka yi a karatun tarbiyya, in ba ku so a bari wallahi, dan tarbiyya ba daɗi. To kaji ba daɗi, duk wanda ta biyo kan shi maganin shawara ne a sha'arin tsayi idanu, ko ba haka ba? A'a, wai shi da sirikin shi sun yi uwar watsi. Ka ji ta kadari mara mutunci, wai sun yi uwar watsi, sirikinsa fa, amma wai sun yi uwar watsi. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, za ka daidai da sirikin zamani shi kuma ya casa ka. Yawwa, in ma mai zuciya ne ya ma kiranye ya ce ta dawo gida, ko ba haka ba? A'a. Yawwa, aini ko yarinya ce na ga ana cin mutuncin ubanta, tana wai liƙe wa miji ko mijin na cin mutuncin ubanta, to na san yar banza ce, ta ba ta da amfani. Yawwa, da yar ƙwarai ce da ta san mutuncin ubanta. Ai uba uba ne. Yawwa, duk tsawonka duk furfurarka in mutum ya baka da yanzu shine baba, kai ne yaro. In ka gan shi sai dai kai ƙasa, dama ƙasan kake. To mu je karatu. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka ya ku yan uwa, a koya wa yara ibada, ƙiyamun laili, karatu da biyan bukatun mutane. Ka taimaki wannan, ka taimaki wannan. Wa talabul ilmin nafi', da neman ilimi mai amfani, hatta ya kuna zalika ko shuguluhum shagil, wannan ya zama shine abin da ya shagaltar da su, neman ilimi. Idan mutum bai shagaltu da neman ilimi ba zai zama dan gulma. Masu ɗumama teburin mai shayi suna gardama siyasa, suna tsagin mutane. Wan nafsu idza lam tashghilha bil haqqi shagalatka bil batili. Ita rai in baka shagaltar da ita da aikin ƙwarai ba, sai ta shagaltar da kai da na sharri. Fallisanu, shi ko harshe, idza lam yataharrak bi dhikrillahi azza wa jalla, idan bai kada ba wajen ambaton Allah, taharraka bil ghibati. To kaji ma karatun ya zo. Yawwa, harshe sai ya motsa wajen giba. Eh, tambaya fa za ka zo ɗaya daga cikin malamai, tambaya za ka mai, sai ya ce maka za ka iya riƙe rana? Bi ma'ana bai da lokaci ma da zai amsa maka magana, sai dai ka riƙe rana, in kun gama sai ka sake ta ta ci gaba da tafiya, ta yadda lokacinsa bai asara ko sakan ɗaya ba a rayuwar shi. Baya so ya asaran Sakan ɗaya. Kai, ku nemi littafin nan ku karanta, Safahatun min Sabaril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wat Tahsil. Maimaita: Safahatun min Sabaril Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wat Tahsil. Yawwa, kai da kaji malam ka san lalle wannan malam din ne, malaman ne na gaske, ba ɓata lokaci, ɗalibai ɗalibai ne. Amma yanzu ina ɗalibin ilimi wai shi yake gyara ƙumba awa ɗaya, gyaran gashi awa ɗaya, kwalkwala kaza awa ɗaya. Wannan bai san darajar lokaci ba. Ku karanta littafin nan Qimatu Zaman, littafin da ke magana akan value na lokaci. Awa ɗaya, wani in ya shiga wanka sai ya awa guda, ka rasa abin da yake wankewa. Yawa, awa guda a bayi yana wanka, me yake wankewa? Oho, ya ɓata awa, duk wanka yake yi kamar wani kwaɗo. Ka san kwaɗo akwai wanka. Wallahi mutum ya san darajar lokacinsa, ya san darajar lokaci. Kar ka tsaya ɓata lokaci abin da bai da amfani. A zo a tadda kai ana gardamar siyasa da kai ta me? Dama abu ne mai amfani. Rai in baka shagaltar da ita da aikin ƙwarai ba, za ta shagaltar da kai da giba. A yau muna da abin da ya kai giba? Akwai shi? Giba ko ina. Wallahi wani ya ga dama ya zauna gindin makabarta, a jikin, me ake cewa, katangan makabarta yana giba, ko a cikin gindin masallaci ne ya zauna yana giba. To kaji wannan mima da annamimanci, wane ya ce kaza, wane ma kaza ya faɗa. Eh, akwai wanda aka faɗa mawa, ko an ce ko na zagai ne a karatu ko mene, aka dai kai mai labari. Na ce, ah to kai ni da nake yi live, ai kawai ka je ka bi duk abin da na faɗa za ka ji, ba ma yana tsaya maka bayani, je ka bi. Ato ba ai duniya tana ji ba, ato ba shikenan ba, wai an zage shi. Kawai in karatu ya taba ka ko wata bulala ta shafe ka, ka sosa kawai a wuce. Ato ita bulala, waye annabi bai taba shi ba a wazi? Malamai, wanda annabi ya ce ranar tashin alkiyama a cikin wuta za a wuce wani mutum, ‘ya'yan hanjinsa a ƙasa, yana taka su, yana zagayawa, yana takawa. Jama'a su taru suna mamaki, yanzu wannan ba wane ba ne a duniya? Wane ba kai ke mana wa'azi ba? Wane ba kai ke? Ce haka nake yi amma ban yi ni ma. Nan ba malamai aka taɓa ba? Annabi ya ce man ta'allama li arba'in, wanda ya nemi ilimi dan abu huɗu, adkhalahu Allahu nara, Allah zai shiga da shi wuta. Ba malamai ake tabawa ba? Ka je ka duba littafin Zammul Mali wal Jahi na Ibn Rajab al-Hanbali, dan ƙaramin littafi mai babban karatu. Babu wanda musuluncin nan ya bari face ya gaya mai, sai dai in bai bi ba. Kar ka ɗauka wai musulunci ya ma wani wa'azi banda wani. A'a, sarakuna a wajen wa'azi annabi bai taɓa su ba? Wasiyar da annabi ya ta ƙarshe, waye annabi bai taɓa shi ba? Yawa mata wa'azi, yawa maza wa'azi, yawa kowa. Kawai in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka bari. To kaji, to don haka idan mutum bai kiyaye ba harshensa sai ya koma giba da annamimanci, wal bazaza da batsa, wal lagawi da maganganu irin na sake harshe, wauta, wa gairi zalika da sauransu. Wa idza lam tushghilil jawariha, idan baka